أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Wani masu girma masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A daidai wannan lokaci muna tare da manya-manyan malamai a wannan kafa ta sadarwa, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za su mana karatu game da abin da ya shafi Sayyida Fatima salawatullahi wa salamuhu alaiha. Kasancewa wannan lokaci da muke cikinta ya yi daidai da munasaba ta manya-manya daga cikin malamai kuma waɗanda suka fito daga hauza ta ilimi ta birnin Najaf al-Ashraf. Muna tare da Samatu Sheikh Yasir Mukhtar Ali, sannan kuma muna tare da Sheikh Abdullahi Tahir, sannan muna tare da Samatu Sheikh Hussein Mukhtar, wanda dukkanin waɗannan malamai insha Allah Tabaraka wa ta'ala za su yi mana karatu ne game da abin da ya shafi Sayyida Fatima salawatullahi wa salamuhu alaiha. A farko za mu fara da babban malaminmu Sheikh Yasir Mukhtar Ali, a inda zai mana karatu game da darajojin Sayyida Fatima Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha a cikin Alƙur'ani da kuma zantuka na ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a gare su. Amincin Allah ya tabbata. Da farko mai ma malam barka da zuwa, wato assalamu alaikum wa
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum Sheikh, kuna jin mu?
Na'am, ina tare da ku malam. Kuna ji na?
To Sheikh, kun ji muqaddimin da muka yi, saboda haka al'umma suna sauraron ku. Na muna jin za ku iya farawa game da maudu'in ku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bismillah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Alqawlu minni fi jami'il ashiya'i qawlu ali Muhammadin.
Allahumma salli ala
فيما أسروا وفيما أعلنوا وفيما بلغني وفيما لم يبلغني. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A kamar yadda ɗan uwa malam ya gabatar cewa a cikin waɗannan kwanaka muna tunawa da juyayin shahadan Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi ta'ala alaiha.
Wa alaikum assalam wa
A ruwaya ta farko, kamar yadda ‘yan uwa suka sani cewa ruwayoyi uku muke da su na wafatin Sayyida salamullahi ta'ala alaiha. A kamar yadda shi mai gabatarwa ɗin ya bani maudu'i cewa zan yi magana akan falalolin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin Alƙur'ani da kuma hadisai na a'imma alaihimus salam. A Sayyida Zahra salamullahi alaiha babu wani mai musu na matsayinta, domin ya zo ruwayoyi masu yawa da malaman tafsiri masu yawa na ɓangaren Shi'a da Sunna sun ruwaito falaloli na Sayyida salamullahi ta'ala alaiha. Kafin mu karkata zuwa ga ruwayoyi, za mu yi ba laifi mu yi magana ko mu kawo wasu ba'adin ayoyi waɗanda in ma ya zama cewa ayoyin nan suna magana akan Sayyida salamullahi alaiha mubasharatan, ko kuma Sayyida Zahra tana cikin waɗanda wannan aya ɗin take magana a kansu. Aya ta farko ita ce ayatul tathhir, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Kaɗai Allah yana nufin ya gusar da datti da najasa daga barinku ya ku Ahlul Bait, sannan kuma ya tsarkake ku tsarkakewa.
Kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, sababin nuzul ɗin wannan aya ɗin shine manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya je gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A wasu ruwayoyin kuma sai ya aika an kirawo masa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein salamullahi alaihim, sai ya sanya su a cikin bargo. Ya sanya su a cikin bargo, ya shiga ciki, sai yake cewa Allahumma inna ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, fa'adhib alaihim ar-rijsa wa tahhirhum tathira, ka tafiyar da datti daga barinsu sannan kuma ka tsarkake su tsarkakewa, kamar yadda ya zo a ruwayan Ummu Salama. Ummu Salama ta ce, sai na ce ya Rasulallah, ni ma ina cikin su in shigo? Sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata innaki ala khairin, ke ɗin nan kina akan alkhairi, amma wannan bigire din, wannan fage din ba naki ba ne ba, kina cikin alkhairi na matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, amma wannan wasu keɓantattun mutane ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufin su da isma. Wannan ruwaya ɗin Bukhari ya ruwaito da manya-manyan malaman hadisi sun ruwaito wannan ruwaya ɗin. Su kaga hujja ce akan cewa ita wannan aya ɗin tana magana ne kaɗai akan ahlul kisa'i, waɗannan mutum biyar ɗin da muka ambata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali alaihi salam da Sayyida Fatima da Imam Al-Hassan da Imam Al-Husaini salamullahi ta'ala alaihi. Sannan bayan nan mufassirun sun ambata kamar irin su Fakhruddin Razi, irin Zamakhshari, irin Tabari, duk sun ruwaito cewa a ƙasan tafsirin wannan aya ɗin ta inna ma yuridullah, suka ce bayan wannan aya ɗin ta sauka, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana zuwa gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha yayin da zai je masallaci sallan asuba, sai ya kwankwasa musu ƙofa ya ce as-salatu as-salatu ya ahlal bait, sai ya karanta wannan aya ɗin. Sai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki tsawon kwana 40 yana aikata wannan aiki ɗin. Wannan ma hujja ce da za ta nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana so ya fassara ma mutane cewa wannan aya ɗin fa ga kan waɗanda ta sauko, ga kan waɗanda ta sauka. Sai zama cewa ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana karanta wannan aya ɗin gare su lokacin da ya je tada su su yi sallah ta asuba kenan. Wannan kenan, ba za mu tsawaita ba, akwai bayanai sosai a cikin wannan aya ɗin da kuma istilalat da yawa wanda malaman Shi'a suka yi dangane da tabbatar da cewa kaɗai wannan aya ɗin tana magana ne ga ahlul kisa'i salamullahi alaihim, ba ta yi shimulin sauran Ahlul Baiti ba, ma'ana Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Ja'far da matan manzo sallallahu alaihi wa sallam ba sa cikin waɗanda wannan aya ɗin take magana a kansu. Sannan aya ta biyu ita ce aya ta mubahala. Kamar yadda yake ma'arufi sananne ga dukkanin wanda yake da alaƙa da karatu, ɗalibin ilimi ko malami, ya san cewa waƙi'an mubahala lokacin da ya zama cewa Kiristoci suka yawaita jayayya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suka yawaita jayayya da kai dangane da abin da ya zo maka daga ilimi, ma'ana Alƙur'ani da saƙon risala na manzo sallallahu alaihi wa sallam, suka ce musu Mu kirawo ‘'ya'yanmu, ku kirawo ‘ya'yanku, mu kirawo matayenmu, ku kirawo matayenku, mu zo da kawukanmu, kuma ku zo da kawukanku, sannan sai mu tsinanceceniya, mu ce Allah ta'ala ya tsine ma maƙaryaci a tsakanin mu da ku, ko maƙaryata a tsakanin mu da ku, kamar yadda yake a cikin aya ɗin. Ita ma wannan aya ɗin malaman tafsiri sun tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yayin da ya zo fitowa wannan mubahala ɗin, ya kamo hannun imamai al-Imam al-Hassan da Imam al-Hussein salamullahi alaihima, sannan ya fito da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma Imam Ali alaihi salam, tare da cewa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana da mataye, yana da mataye. Sannan sauran ahlul baitin da ake cewa suna cikin Ahlul Bait alaihi salam, kamar Ali Aqil, Ali Ja'far, Ali Abbas, dukansu suna nan suna da yaransu. Amma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bai ɗauko ɗaya daga cikin ƴaƴan waɗannan bayan Allah ɗin ba, sannan bai ɗauko wata daga cikin matayensa ya ce ta taho su je wajen mubahala.
Wanda ake lissafowa. To Allah gafarta malam.
Na'am, sai zama cewa sai da Zahra salamullahi alaiha ita ce
Kenan a cikin hakan akwai abin da manzon Allah yake so ya nuna ma al'umma.
Ahsantum, akwai wani darasi da ma'aiki yake so ya nuna, akwai abin da annabi yake so ya nuna, matsayin da yake so ya nuna na waɗannan mutanen da ya kirawo. Na'am.
Wato kamar manzon Allah ya san cewa nan gaba za a samu wasu su riƙa kawo wasu a matsayin Ahlul Bait.
Sai zama ma'aiki
Wannan kamar an sa ne ma gare su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai sosai, amsa ne, saboda inda ba don haka ba aya ɗin me take cewa? Nisa'ana wa nisa'akum. Ka gani, mata
Amma sai zo da Sayyida Fatima.
Eh, aya ɗin bata ce mace ɗaya ba. Ka gani, menene mafrudi? Annabi ya ɗebo matayensa, ya ɗebo matayensa habbai, sai a zo da su.
Matansa, eh.
Amma duka ijma'an Shi'a da Sunna
Na'am. Amma sai zo da Fatima.
sun yarda cewa mai Sayyida Zahra ce kadai macen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito da ita a ranar mubahala. Anfusana, annabi yana da sahabbai, yana da sauran ƴan uwa danginsa waɗanda suka yi imani da shi.
Allahu.
Amma sai zama cewa menene, bai fito da kowa ba, sai ya fito da Imam Ali alaihi.
matsala nisa'una.
Ahsantum. Sai da ta wakilci nisa'una, nisa'ana afwan, Imam Ali ya wakilci me?
Allah.
Anfusana. Shi da manzan Allah suka fito a matsayin su ne suka wakilci musulunci baki ɗaya. Abna'ana kuma Imam Hassan da Imam Hussein. Wannan ma yana daga cikin falaloli da darajoji na Sayyida salamullahi ta'ala alaiha. Sannan kaman ciyar da miskinai da suke, wanda ya zo a cikin aya, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Shi ma duka ijma'i na malamai sunna da Shi'a cewa wannan aya ɗin ta sauka ne akan waɗannan ahlul kisa'in yayin da suka yi azumi na bakance lokacin da Imam al-Hassan da Imam al-Husaini suka yi rashin lafiya. Sai zama akwai ruwayoyi muktalifai. Da yawan ruwayoyin da suka zo wajen Ahlus sunna sun ce Abubakar ya je duba Imam waɗannan marasa lafiya ɗin, sai yake ba ma Imam shawara. Muhallin shahid shine lokacin da suka yi rashin lafiya ɗin, sai Sayyida da Imam Ali suka yi bakance ma Allah cewa idan Allah ya ba ma Imam Hassan da Imam Husaini lafiya, za su yi azumi na tsawon kwana 3 saboda gode ma Allah akan wannan lafiya ɗin da ya ba su. Sai zama cewa Imam Hassan da Imam Husaini suka ce mu ma za mu yi. Sai baiwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha wadda ake kira da Fidda, ita ma ta ce za ta yi. Sai zama sun haɗu su biyar kenan. Sai suka yi azumi na tsawon kwana 3. A rana ta farko sai zama cewa miskini ya zo yana ya Ahlul Bait kaza, yana da buƙata. Sai zama cewa an ɗauki duka abincin nan da za a yi buɗe baki da shi an bayar ga wannan Miskini ɗin. Rana ta biyu sun ɗauki azumi ba tare da cewa sun yi iftsari ba.
Saboda karamci na Ahlul Bait.
Ahsantum. Sai zama cewa a rana ta biyu ɗin ma wani mabukacin ya zo, yatimi ya zo, shi ma ya bara, suka ɗauki abincin gaba ɗaya suka bashi. A rana ta uku sai shi kuma asiri ya zo, ribataccen yaƙi ya zo, shi ma yana buƙata, gashi kuma lokacin buɗe baki yayi, sun yi azumi, amma ya zama cewa sun haƙura sun ɗauki abincin sun bayar. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa suna ciyarwa a lokacin da suke tsananin son abincin, suke da tsananin buƙatan abinci. Bayan sun ba da abincin, me suke cewa? Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Ka fifita buƙatun
Mu fa kaɗai mun ciyar da ku wannan abincin ne saboda Allah ta'ala, ba ma buƙatan wani lada, ba ma buƙatan godiya. Allahu akbar. Sai zama na cewa wannan yana daga cikin falala da matsayi na Ahlul Bait alaihimus salam, ala ra'asihim Sayyida Fatima salamullahi alaiha, tunda ita ce mai gida ɗin, ita ce wadda ta yi ƙoƙarin shirya abincin da sauransu. So wannan kaɗan kenan daga cikin falalolin Sayyida salamullahi alaiha a cikin Alƙur'ani, wanda akwai ayoyi da yawa, akwai maganganun malamai masu mufassirun sosai akan wannan majal ɗin, amma saboda ƙarancin lokaci za mu yi iktifa'i da wannan. Ban sani ba malam, minti nawa ya rage min?
Eh, minti kusura guda biyu.
Minti 2 kacal? To babu laifi.
Minti biyu kada ya rage muku wala gafa.
Babu laifi mu karanta hadisi ko da guda ɗaya ne ko biyu.
Da Ahlul Bait ne saboda daɗin shi ba karewa yake ba, har lokacin ma ya kure mutum bai sani ba.
Gaskiya ne. Na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana cewa, kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal, yake cewa idza kana yawmul qiyama nada munadi. Idan ranar alƙiyama ta zo, mai kira zai yi kira. Me zai ce wannan mai kira ɗin a ranar da aka taru za a yi hisabi? Zai ce ya ahlal jam' guddu absarakum hatta tamurra Fatima. Zai ce ya ku waɗan taron mutanen da suka taru a wajen hisabi, ku rufe idanuwanku har sai Fatima ‘yar manzon Allah ta wuce. Wannan matsayi na Sayyida salamullahi alaiha, lokacin da dukan kowa da kowa zai taru, ana cikin tashin hankalin hisabi, kowa na tunanin menene zai faru, shin wuta ce ko aljanna, kowa na nafsi nafsi, kowa na ta kansa.
Menene makomar shi?
So amma sai da Zahra salamullahi alaiha za a yi kira a ce kowa ya rufe idanunsa. A wannan taron da annabawa da manzanni da waliyai da kowa da kowa, za a ce kowane mutum ya rufe idansa har sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta wuce, sannan kowa ya buɗe. Wannan hadisi din yana magana akan matsayin Sayyida salamullahi alaiha. Sannan hadisi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa
Malam, lokacin ku ya ƙure, za a yi dakatawa nan, idan an dawo zagaye na gaba insha Allah.
To insha Allah, insha Allah. Jazakumullahu khaira.
Insha Allah malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya wannan abu da kuka gabatar a cikin mizanin ku. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ba tare da kuma mun tsawaita magana ba, muna so za mu mika abin magana zuwa ga Sheikh Abdullahi Tahir domin ya gabatar mana da nasa bayanin mai taken mazlumiyar Sayyida Fatima salawatullahi wa salamuhu alaiha a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan da zai. Ana ji na?
Masha Allah, sannan kuma malam, Za ku iya farawa insha Allah, tafaddalu. Ana jin ku, masu saurare na sauraron ku, za ku iya fara maudu'in ku insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda gabatarwa ya riga ya gabata, kamar yadda ɗan uwa suka sani shine muna cikin ranakun wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan gabatar wanda malam ya yi na cewa manya-manyan malamai daga Najaf, to bilhassali ɗalibai ne cikin ƙananun ɗalibai daga Najaf suke so su tunatar da 'yan uwansu a addini da kuma 'yan uwansu a mazhaba da hatta 'yan uwansu a insaniya wannan baiwar Allah wacce ta kasance ɗaya daga cikin ginshiƙai na addini gaba ɗayansa. Wadda kamar yadda muka sani shine ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba ta taƙaita ba ne kawai cewa ita ta 'yan Shi'a ne, bal bilhassali Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta mutuntaka ce. Kowane mutum a sama ko a ƙasa mala'ika ne, bal ma za mu iya cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha na halittun Allah ne baki. To don haka kaga ba laifi ya zamana cewa a waɗannan ranaku da muke ciki na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha mu yi duba zuwa ga abubuwan da ya wakana bayan wafatin mahaifinta. Duk da cewa wasu abubuwan in aka faɗa mutum zai ji a ransa, kai, yaya za a yi haka ya kasance, duba zuwa ga matsayi na wannan baiwar Allah. A ce ya ƙwaya ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tafi ya bari haka ya faru da ita, in mutum ya ji abubuwan da suka faru zai iya tunanin haka. Mu ma ‘yan uwanka ne muna cikin irin wannan tunani ɗin, mu ma mun yi tunanin cewa ba zai taɓa yiwuwa hakan ya faru ba. To amma kamar yadda muka sani, mu mutane ne masu bibiyan dalili da hujja, a ina dalili yake, a ina hujja yake, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya riga ya azurta mu da hankali ya kuma ba mu ƙudura na fahimta. To kaga kenan a matsayinka na mai hankali, abun da kake buƙata wurin tabbatar da haka ya faru ko bai faru ba shine hujja da dalili. Kamar yadda za mu karanta a cikin maganganun da za mu yi bayani a kansu, muna da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna da shi kansa yana mamaki lokacin da ya ji abubuwan da aka yi wa Sayyida Zahara, ya ma yi inkarin su ne mutlaƙan. Amma yayin da bincike ya yi bincike, ya zama da cewa ya zurfafa, ya gano cewa waɗannan abubuwa sun faru. To sannan kuma kamar yadda muka sani shine in ya tabbata cewa waɗannan abubuwa sun faru ga Sayyidatu Nisa'il Alamin, to kaga wannan mas'ala fa ba ƙarami ba ne. Kamar yadda muka sani, ita gaskiya Bahaushe yana cewa ɗaci gare ta. To don haka karɓanta ma kamar karɓanta ko kuma riƙe ta ko zama da ita tamkar rigan ƙaya ne. To amma albishirin da muke yi wa ‘yan uwanmu a addini shine za mu yi iya ƙoƙarinmu ya zama na cewa mun tabbatar musu da duk abin da muka faɗa a cikin littafin sunna bisa muwafaƙan malaman sunna. Ba mu ne za mu ce ya inganta ba, za mu karanto hadisin da malaman sunna suka kawo, sannan kuma mu kawo cewa malaman sunna su suka inganta waɗannan hadisai ɗin. Kamar yadda muka sani.
Ba ma ruwaya Shi'a ballantana mutum ya ce ko ƙarya ne ake ko abin da ya kama da haka.
In dai gaskiya mutum yake buƙata, to ya fahimci cewa ga abun da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin mahaifinta. Daga nan kuma hukunci ya rage nasa.
Idan har addini ne
In ya ga dama, in ya ga dama
manzon Allah
ya ji baƙin ciki, ya yi takaici, ya yi kaito ga waɗanda suka yi waɗannan abubuwan, ko ya yi musu addu'a, wannan duk yana hannunsa. In ya ga dama kuma ya yi farin ciki, ya yi murna da abin da aka yi wa ‘yar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi, wannan duk yana hannunsa. Yanzu ba abin da ya rage mana sai mu shiga cikin littattafai mu yi wanka mu ciro abin da za mu iya samu daga cikinsa daidai miƙdarin da lokaci ya ba mu dama. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin littattafan malaman sunna waɗanda suke shahararru In mutum yana da su zai iya buɗewa, wadda littafi da za mu fara karanta hadisi a cikinsa shine Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. Al-Musannaf Libni Abi Shayba, wannan littafin shi za mu fara karantawa, wadda in mutum yana da shi zai iya buɗewa saboda ya matso da shi kusa, wadda za mu karanta hadisi ƙwaya ɗaya a cikin. In ka ɗauki Musannaf na Ibn Abi Shayba, kafin ma mu tafi zuwa ga littafin, ya kamata mu san wane ne Ibn Abi Shayba. Kamar yadda muka sani, malaman sunna suna da malamai da yawan gaske, sannan kuma lokaci bayan lokaci suna sabunta malamai, bi ma'ana wasu suna tafiya, wasu suna tasowa. To wannan shi Ibn Abi Shayba ya tafi ya bar duniya ba ya girmi Bukhari, ya girmi Muslim. To kaga littafin da ya girmi Bukhari, ya girmi Muslim, to littafi ne da ya kamata a tsaya a yi duba zuwa ga abun da ya nakalto da idon basira. Wanda in muka duba, in muna so mu san wane ne Ibn Abi Shayba, mu tafi cikin, ka buɗe cikin Siyaru a Alamin Nubala na Imamu Zahabi. Kowa ya san Imamu Zahabi a duniyan sunna. In ka ɗauki wannan littafin, ka tafi juz'insa na 11, shafi na 122. In ka zo za ka ga inda shi yake bayani akan Ibn Abi Shayba ƙarƙashin raƙami na 44, inda yake cewa Ibn Abi Shayba, ya jero magana har zuwa inda yake cewa mene, wane ne Ibn Abi Shayba? Yake cewa Abdullahi bin Muhammad bin al-Qadi Abi Shayba. Wannan shine Ibn Abi Shayba. To tambaya anan, Zahabi, menene matsayin Ibn Abi Shayba? Sai yake cewa, bayan ya gama ambaton nasaba da suna da waye, sai yake cewa na farko al-Imam al-Alam Sayyidul Huffaz. Wannan shine Ibn Abi Shayba. Ku riƙe waɗannan: al-Imam al-Alam Sayyidul Huffaz, maganansa za mu karanta. Wa sahibul kutubil kibar, kuma wannan yake cewa imami ne, alam daga cikin alam, sannan kuma shugaban mahaddata na hadisi, shi Ibn Abi Shayba kenan, kuma ma'abocin manya-manyan littattafan nan. Kaga shi kansa Zahabi yana siffanta waɗannan littattafan da manya-manya. Su wane ne waɗannan manya-manyan littattafan? Al-Musnad wal Musannaf wa Tafsir, wadda mu kuma yanzu hadisin da zamu karanta ya zo ne a cikin wannan littafi na Musannaf. Don haka yanzu mun san wadda za mu ɗauki maganansa mu karanta wa mutane ba ƙaramin mutum bane a duniyan sunna, bil hasali ma imami ne, hafiz, bal ma sayyidul huffaz. Don haka mu je mu ga shi wannan me ya nakalto mana a cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, juz'i na nawa? Wadda karin manta yayi wafati ne shekara ta 235, shi Ibn Abi Shayba kenan. In ka ɗauki wannan Musannaf ɗin, ka tafi juz'insa na 13, ka tafi juz'insa na 13, shafi na 201, hadisi na 38,061. Ina fatan ya zama na cewa mutum ya buɗe, za mu karanta juz'i na 13, shafi na 201, hadisi na 38,061. Mu je mu ga me Ibn Abi Shayba yake gaya mana, me ya nakalto mana a cikin wannan hadisi din. Kar mu manta mawdu'in mu, abinda muke so mu yi magana a kansa shine abubuwan da ya faru, abubuwan da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, duk da kasancewanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce wani ɓangare ne na tsokan jikinsa, ba wanda yake shakka akan wannan. Fatimatu bad'atun minni, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa. To kaga kuwa ku zo da mu da ku mu je mu ga abun da ya tabbata a littattafan mu da littattafan ku, abun da aka yi wa wannan wacce take tsoka ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi. In ka ɗauki wannan littafi na Musannaf, ka buɗo inda nake magana a kansa, zaka ga ya kawo isnadi inda yake cewa haddathana Muhammad bin Bashir bin Bishr, haddathana Ubaidullah bin Umar bin Umran, haddathana Zaid bin Aslam an abihi. Mu riƙe isnadin nan da kyau, za mu zo mu bi waɗannan mutane da suke cikin isnadin ɗaya bayan ɗaya, mu ga su wane ne waɗannan mutanen a wurin malaman sunna, domin mu samu nutsuwa akan abin da suka nakalto mana. Wannan an abihi, daga babansa ya karɓo ruwayan. Wane ne babansa? Aslam. Aslam shine mahaifinsa. Annahu hina buyi ali li Abi Bakr, yayin da aka yi wa Abubakar mubaya'a, lokacin da ya hau kalifancinsa kenan, sai yake cewa ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, Bayan manzon Allah, duk da sallallahu alaihi wa sallam da ya ce sallallahu alaihi wa alihi, ni ne ba zan iya cewa sallallahu alaihi wa kamar yadda ya faɗa ba, dole sai na ce wa alihi. Dan haka wannan wa alihi daga gare ni ne. Sai ke cewa kana Ali, kana Aliyun wa Zubair, Aliyu da Zubair. Wane ne Ali? Imam Ali alaihi salam da Zubair sun kasance ya dukulani ala Fatima, suna zuwa wurin Fatima salamullahi wa salatu rabbihi rabbuna alaiha. Inda bayan sun shiga, sai wace ce Fatiman tukunna, kar ma kai zaton cewa wata Fatiman ce. Sai yake cewa binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, fayushawirunaha, suna zuwa wurinta sai su yi shawara da ita, su nemi shawaranta akan al'amura, abun da ya shafi duniya da kuma siyasa da kuma lahira. Jayyid. Sai yake cewa wa yartaji'una fi amrihim, suna komawa zuwa gare ta akan al'amuransu. Falamma balaga zalika Umar bin al-Khattab, yayin da wannan labari ya je zuwa ga khalifa wanda ya yi khalifanci, duk da lokacin ba khalifa ba ne, Umar bin al-Khattab, yayin da wannan sako ya je masa, ya samu labari, sai yake cewa kharaja, sai ya fita, zama bai gan shi ba. Me yayi? Sai yake cewa bayan ya fita, hatta dakhala ala Fatima, har ya kai ya je ya samu ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Faqala, sai yake ce mata, ya binta Rasulillah, ya ke yar manzon Allah. Mu riƙe wannan, ya binta Rasulillah, ya ke yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wallahi, yake rantsuwa, ma min ahadin ahabbu ilaina min abiki, a duk duniyan nan ba wani wanda ya fi soyuwa a gare mu fiye da babanki. Ma min ahadin ahabbu ilaina min abiki, duk in ana neman wadda muka fi so shine babanki. Mu riƙe wannan abin da yake gaya wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To sai kuma ci gaba da cewa mene? Wa ma min al-khalqi, ba kuma wani daga cikin halitta, ahadin ɗaya, ahabba ilaina ba'da abiki minki, ba wani wanda muka fi so bayan babanki ki. Kaga a halitta daga babanki sai ke a soyuwa a wurinmu. Amma ku tsaya ku kalli wannan magana, duk halitta ba wanda ya fi so, suka fi so daga ita sai babanta. Yanzu abin da nake so shine kai mai saurare na ka ɗauki wanda ka fi so a duk duniyan nan, mutum biyu, ka sanya su a wannan muhalli din, ko su wane ne, ko da misali iyayenka ne guda biyu, ka sanya iyayenka a wannan muhalli din da shi Umar bin Al-Khattab zai sanya Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wadda bari mu ga abin da yake cewa bayan ya gaya mata wannan, sai yake cewa mene? Wa aimullah, ina rantsuwa da Allah, ma za ka bimani'i in ijtama'a ha'ula'i nafaru indaki an a'mura bihim, an amura bihim. Sai yake cewa kar wannan fa duk bayanin da nan a bayan nan, daga babanki sai ke, duk su ku kadai muka fi so a duk duniyan nan. To wannan fa duk soyayyen da nake muku nan, ba zai, soyayyen da nake yi wa manzon Allah da soyayyen da nake yi miki ba zai hana ni in waɗannan mutanen suka sake taruwa a gidanki in yi umarni an yuhraqa alaihimul bayt. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu fahimci wannan magana da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine mahaifin Sayyida Fatima. Sayyida Fatima ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Amma yanzu ga ɗaya daga cikin abokan babanta, kamar yadda su suke rayawa suke faɗa, ɗaya daga cikin abokan babanta ya zo ya bayyana cewa muna son ki, tabbas muna son babanki, daga babanki ma sai ke a soyayyan da muke yi. Amma fa wannan duk son da nake miki, kimansa bai kai matsayin da zai hana ni in dai waɗannan mutanen suka sake taruwa a gidanki in yi umarni a ƙona gidan ba. Yanzu mutum mai sauraro ya sanya mahaifansa guda biyu a wannan muhalli din.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In zai iya gaya muku wannan magana? Inda za a samu wani wanda ya yi masa laifi, misali muƙaddara Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda malamai suke cewa fardul muhal laysa bi mahal. Muƙaddara cewa Fatima salamullahi alaiha ta yi wa Umar da Abubakar laifi, ko kuma ta yi wa shi Umar da muke magana a kansa laifi, Umar bin Al-Khattab. Muƙaddara cewa in yanzu wani ne ya yi ma laifi, sai ya je gidan mamanka da gidan babanka, sai ya zama na cewa yana zuwa ya zauna a gidan, za ka iya zuwa ka ce musu Kun ga ku ne iyayena, ku kuka haife ni. To wallahi in dai wannan ya sake zuwa gidanku sai na ƙona gidan. Shin akwai wanda zai iya wannan magana tsakaninmu da Allah? Wani zai iya cewa ai bai inganta ba. Ka tsaya, kar ka yi gaggawa, mu gama karantawa mu gani. Zan tabbatar ma cewa wannan hadisi ingantacce ne, ya tabbata cewa Umar bin Khattab ba sau ɗaya ba yana furta wannan magana din, yana abin da suke cewa tahdid, yana yi wa Sayyida Zahara salamullahi alaiha barazana cewa zai ƙona gidanta, wadda wannan wani abu ne da mutum ba zai iya gaya wa iyayensa ba.
Kuma wannan haditha a cikin littafin sunna ake karanto ta.
A cikin littafin sunna, ban ma bayan cikin littafin sunna, cikin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna, Al-Hafiz Al-Imam Sayyidul Huffaz. Wannan kamar yadda muka ga Zahabi ya yi masa tarjama, ya bayyana mana wane ne Ibn Abi Shayba. Kaga yanzu wannan, to in ya tabbata cewa yanzu kamar yadda kuka gani, ya tabbata cewa ga abun da Umar bin Al-Khattab yake gaya wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Hukunci ya rage naka. Mu karisa hadisin nan. Littafin sunna ne, kar ka ce dan shi'a. In hukunci za ka tura, to Ibn Abi Shayba shine yayi.
Lokaci na ƙara tafiya.
Jai mu je na gaba. Sai yake cewa wannan zai kona wannan gidan. Qala falamma kharaja, yayin da Umar ya fita daga gidan bayan ya zo ya faɗi abin da ya faɗa ya tafi, ja'uha, sai suka zo zuwa gare ta, dama sun saba zuwa. Faqalat, sai take gaya musu. Wannan kuma ya ishi wannan fakara na hadisin kaɗai ya ishi raddi zuwa ga masu cewa yaya za a yi wani ya zo ya yi wa matan Imam Ali alaihi salam, duk da jarumtansa, ya zo ya yi masa wannan abu kuma Imam Ali na gida. Suna faɗan haka wurin domin su bayyana cewa ai wannan hadisin ba daidai ba ne.
Tabbas suna faɗi.
Amma wannan fakara na hadisin zai tabbatar cewa daga baya da suka zo ba wai suna gidan ba ne, Imam baya nan, kamar yadda muka gani, falamma kharaja Umar ja'uha, bayan Umar ya fita ne sai suka zo. Faqalat ta'lamuna anna Umar qad ja'ani, kun san cewa Umar ya zo mini, wa qad halafa billahi la in udtum, ya kuma rantse da Allah idan kuka dawo la yahruqanna alaikumul bait, zai kona wannan gidan nawa akan ku. Sai yake cewa wa ai, sai da Zahra take cewa wa aimullah, ina rantsuwa da Allah, la yamdiyanna lima halaf, zai aikata abin da ya rantsa kai. Ta riga ta san shi, tun daga tana har rantsuwa take yi, ya ce zai kona kuma tabbas zai konawa.
Ta san halin shi. Ta san halin shi, na'am.
To kaga kenan wannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne ta faɗa a cikin littattafan sunna ne, ba littattafan Shi'a ba.
Ta san halin shi.
Wannan mu riƙe waɗannan rawi kamar ruwat kamar yadda muka
Balantana ce an zagi sahabi ko abin da ya kama da haka.
Kaga in zagin sahabi ne, wannan daga bakin su fito, kuma littafin sunna, malamin sunna shine ya rawaito haka. In ina laifi bai wuce na kaltuwa da nake yi ba. Jai yanzu ku koma mu ga shin wannan ruwaya ingantacciya ce?
Ahsantum.
Abun tambaya, shin ingantacciya ce?
Ahsantum.
To mu duba wane ne muka karanta na farko, duba cikin littafin.
Malam, lokacin ku ya riga yayi, muna ga za mu jinkirta na kaltowan sai zuwa zama na gaba idan mun zagayo kanku insha Allah.
Insha Allah ta'ala fil khidma. To insha Allah ta'ala wannan hukunci ya rage wa
Insha Allah, muna godiya, Allah gafarta malam, Allah ya saka alkhairi.
Mintocin da za mu samu za mu tabbatar muku cewa wannan hadisin ingantacce ne, kuma bal ba ma haka ba, ba sau ɗaya ba ya faru ba, ba kuma sau biyu ba, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ahsantum, muna godiya, Allah gafarta malam. Muna godiya, wa alaikum assalam wa rahmatullah. To yanzu za mu koma ga abin magana zuwa ga Sama Sheikh Hussein Mukhtar game da maudu'in shi insha Allah. Assalamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين
Masha Allah. To insha Allah masu kallo da saurare suna sauraron ku a daidai wannan lokaci, muna sauraron ku, bismillah. Tafaddalu.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، أعظم خلق الله، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu dama don tattaunawa akan Siddiqatul Kubra Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam.
wadda ta kasance wani ɓangare daga ruhin annabta, daga gangar jikin annabi, wanda ya zo miraran wa tikraran annabin tsira yana cewa Fatimatu bid'atun minni. A wani wajen yana cewa Fatimatu ruhi allati baina jambai. Wato wannan yana ishara ne ga jalilu qadriha. Sannan ya zo a cikin riwayat a ziyarar da ake karantawa ga Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, ana cewa assalamu alaiki ya mumtahanati allati imtahanaki Allahu qabla an yakhluqaki fawajadaki limamtahanaki Sabira. Wato aminci ya tabbata gare ki ya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta ta kafin ya halicce ta, kuma sai ya same ta ga abin da ya jarabce ta mai tsananin haƙuri. Idan muka yi duba za mu ga cewa wannan maƙta'i ɗin na wannan ziyara mashhuriya ga Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, za mu ga cewa maƙta'i ne wanda yake ishara ga wasu awalim waɗanda ba waɗannan duniyoyin da muke, ba wannan duniyar da muke ciki ba. Yana ishara ne ga wata duniya wadda take kafin wannan duniyar, a cikinta ne Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, da kuma ya kasance ta ci wannan jarabawa din, sai ya kasance annabin Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ta ta kasance tsoka da kuma ɓangare ga annabin tsira. So wannan ana magana akan wadda ta kasance shugabar matan duniya baki ɗaya. Na'am, Maryama ibnata Imran ta kasance shugabar matan zamaninta, amma Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ita ce shugabar matayen duniya baki ɗaya. Na'am, kuma ita hujjar Allah ce akan dukkan mutanen duniya. Ina so zan ɗan ambato wasu siffofi da Imam Ali alaihi salatu wassalam ya siffanta Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam da su, dan mu san kadarin wannan Sayyida aljalila. Yake cewa ya makhdumata nau'il insan, wa ya ma'sumata akhir zaman, wa ya bilqisa hujrata at-taqdis wal jalal, wa ya asiyata alam at-takmil wal kamal, wa ya zahra al-mardiyya, wa ya hawra al-insiyya, wa ya bint an-nabiy al-ma'sum, wa umm al-hasan az-zaki al-masmum, wa ya walidata al-husayn al-mazlum, wa ya arusatan qalilata al-jihaz, wa ya khatun hijlata al-i'zaz, wa ya kawkab sabil al-qabul, wa ya sham'ata majlis ar-rasul, wa ya bid'ata al-ahmadiyya, wa ya bida'ata al-muhammadiyya. Wannan siffofi ne da Imam Ali alayhi salatu wassalam ya kasance yana siffanta Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Sannan a wurare daban-daban an ɗauko Imam Ali alayhi salatu wassalam yana ce mata sayyidati, wato Imam Ali wanda ya kasance nafsin rasul, shine nafsin rasul. Wato in aka ce nafsin rasul ana nufin wani shi kamar da shi da annabi wasu abubuwa ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su tare kuma suka kasance tare. Na'am, za mu iya cewa a alamul Na'am?
Na'am, tafaddalu, bismillah, ku ci gaba.
Na'am, za mu iya cewa alami na duniya za mu iya ganin cewa gangar jiki biyu ce Allah subhanahu wata'ala ya sa ta yi tajassudi na waɗannan haske na Imam Ali alayhi salam da manzon tsira. So wannan alamin duniya kenan, amma kafin wannan duniya sun kasance tare ne, wanda bahasi ne shi ma mustaqilli tabbatar da kasancewar manzo da annabin tsira abu ɗaya. Bahasi ne mustaqilli wanda ba za mu yi kauri da gare shi ba.
Na'am.
Abin da muke so mu yi magana a nan shine wannan sayyida aljalila, wannan ruhin na manzan Allah, wannan ɓangaren na manzan Allah, wani hali ta kasance bayan rasuwar manzan Allah. Idan muka duba za mu ga cewa lallai wannan sayyida aljalila Fatimatu Zahra ta kasance cikin wani hali wanda ya kasance mai tsanani, wanda kuma rashin lafiya ce wadda ba kaman sauran rashin lafiya ba da mutane ke yi.
Ba rashin lafiya ce wadda take ta ciwon kai ba, ba rashin lafiya ce wadda take ta ciwon wani ɓangare na jiki ba, masalan mu ce ciwon ciki ko ciwon haƙori ko ciwon ido ko wani abin da ya kama da haka. Rashin lafiya ce wadda ta kasance dalilin cutar wadda aka yi mata ta hanyar duka da aka mata, an mare ta, an dake ta da bulala, an matse ta a bayan ƙofa, an mata, an sa ta yi ɓari, salamullahi alaiha. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sun bayyana a lokacin da suka faru, sun bayyana ga kowa da kowa kamar yadda rana take bayyana a tsakar rana. Sai dai na'am, tun da dai an ce at-tarikh yaktubuhul muntasirun, waɗanda suka samu nasara lokacin sun yi ƙoƙarin ɓoye wasu haƙa'iq waɗanda suke ishara ga wannan mazlumiyya ta Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Sai dai Allah ya ƙi sai ya cika haskensa kuma sai kowa ya gane, saboda akwai wasu abubuwa da suka fita daga cikin waɗannan razaya ɗin da suka faru da Ahlul Bait alaihi salam. Daga cikin waɗannan abubuwa ɗin shine za mu ga cewa babban abin da ya kamata kowane musulmi ya tambayi kanshi shine ina ne kabarin Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, yar gidan manzon Allah tilo, ina ne kabarin ta yake? Wanda zaka samu babu wani musulmi yanzu a duniya da zai iya baka wannan amsa din. To me yasa yar gidan manzon Allah, yar gidan fiyayyen halitta wanda Allah ya turo shi gare mu ya kasance rahama ga duniya baki ɗaya, ina ne kabarin ta yake? A samu a ce wai yanzu babu wani musulmi da zai iya nuna kabarinta. Lallai wannan abu ne wanda ya kamata ya jijjiga zuciyar kowane mai hankali dan karkata zuwa ga bahasi da sanin haƙiƙanin abin da ya faru ga Ahlul Bait alaihi salam. Saboda idan ya kasance irin waɗannan abubuwa jigajigai masu girma, a ce kamar Sayyida Zahara wadda ta kasance ɓangare ce daga cikin zuciyar manzon Allah, ɓangare ce daga ruhin manzon Allah, a ce ba a san inda kabarin ta yake ba, lalle wannan abu ne wanda musulmi ya kamata ya kuka ya tambayi kanshi menene sababin wannan abin. Akwai sabubba sun faru, malamai sun yi ƙoƙarin bayyana sabubba ɗin da suka gabata, saboda idan muka ce za mu ɗauko sabubban mu kawo zai kasance an samu itsala da wajen bayani. Amma ta kasance Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam cikin wani hali wanda har take cewa la khaira nafsi ala zafaratiha mahbusatun, wato raina cikin baƙin ciki a ɗaure take. Wato sai da ya kasance Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam tana tamanni, tana so ta bar duniya ma saboda wannan girman musibar da ya ta faruwa da ita. Take cewa la khaira ba'daka fil hayati wa innama, take cewa babu alkhairi ga rayuwa bayan ka ya annabin tsira, babu alkhairi ga wannan rayuwar da nake yi bayan ka, saboda azabtar da ni da al'ummar ka suke yi, azabtar da ni da suka ringa yi. Abki makafata an tatula hayati, kuka na shine ina yin kuka saboda tsoron kada rayuwata ta yi tsayi. Wa iyazu billah, a ce Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam bid'atar rasul, a ce ita ce wadda take cewa tana kuka ne kawai, kukan da take yi saboda kada rayuwarta ta yi tsayi. Wa iyazu billah, me al'umman manzon Allah suka aikata ga wannan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam? Sun kasance ya kasance an aikata abubuwa kamar yadda na faɗa. Da farko dai an ƙwace garanta, wai da zari'ar cewa ‘'ya'yan annabawa ba sa gado, alhalin mun samu a Ƙur'ani Annabi Suleiman ya gaji babansa, kuma mun samu ‘'ya'yan annabawa a tarihin annabta da tarihi da ya gabata suna gadon iyayensu. To menene yasa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam za a ce ba za ta gaji mahaifinta ba? Sai kasance an ƙwace gadonta saboda awamil siyasiyya, saboda ba a so ya kasance an rasa, saboda annabin tsira ya tara al'umma akan shiriya. Mutane da annabi ya zo ya kira al'umma sun bi annabin tsira saboda ganin hasken da ya zo da shi. Sai ya kasance wasu sun yi istiglalin wannan al'ummar da annabi ya tara, wannan daular da annabin tsira ya kafa, don kafa tasu daular da maida ta mulki, suna rarraba ta ga kawunansu. Sai ya kasance me ya kamata a yi? Sai a yi izafin hujjar Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, wanda Fadak ɗin da aka ƙwace wa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam tana daga cikin sarwa azima wadda annabin tsira ya bar wa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, wadda da ita ce za ta ringa taimakon al'umma, da ita ce za ta yi nasharin da'awa ta haƙiƙa ta annabta.
Amma saboda awamil siyasiyya, saboda a yi hajazin a tare a immar shiriya daga al'umma baki ɗaya, zama an ƙwace wannan sarwa ɗin dan kada ta kai zuwa ga mutane, dan kada ya kasance sun samu tawasuli, an hana su kasuwanci da wani abin da ya kama da haka, na hajazin su ga kaiwa zuwa ga taimakon mutane, har ya kasance mutane sun karkata gare su, saboda a ɗabi'ar ɗan adam yana karkata ne ga wanda yake kyautata musu. To an tare musu hanyoyin kyautatawar, an ƙwace musu dukiyar da annabin tsira ya bari gare su, wanda shine garan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Bayan nan, abu na biyu da aka ba Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam shine an hana ta kuka. Dan Allah ku sawwara Sayyida Zahra alaiha salam bayan abubuwan da suka faru gare ta. Mutum ya sawwara cewa yana da wata 'ya, sai ya rasu ya bar duniya. Da ya rasu ya bar duniya, kawai 'yar nan tashi duniya ta yi mata zafi, tana kuka, tana kuka, tana kuka. Ita fa kukan nan da take yi ba wai kuka ne na jaza'in rabuwa da annabin tsira kaɗai ba, kuka ne na tsananin cutar da aka yi mata ta hanyar karya haƙarƙarinta, ta hanyar dukanta da marinta da ƙona ta da matse ta da jikin ƙofa da aka yi. Tana kuka, amma sai aka samu al'umman manzan Allah suna cewa Fadima ta dame mu da kuka, Fadima ta cika kuka. To wannan wani irin al'umma ne suka hana ta kuka? Wannan mazlumiya ta biyu kenan, a ce mutum an zalunce shi kuma an hana shi kuka, wa iyadu billah. Mazlumiya ta biyu shine ƙona mata gida da aka yi. Aka zo da hatsab, kamar yadda Malam Abdullahi ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin, ta yadda suka zo cewa za su ƙona, duk da an yi ƙoƙarin goge wasu abubuwa, amma Allah ya bayyana wasu abubuwa waɗanda ko mai ka goge baka isa ka goge haƙiƙanin abin da ya faru ba. Sai kasance sun zo sun ƙona gidan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Bayan nan kuma ya kasance da suka zo ƙonawar, sun zo ƙofa a kulle, suka matsa Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, aka danna ta. Mai danna ƙofar yake cewa da na danna ƙofar ina jin ƙashinta yana karyewa, zuciyata ta kusa yin sanyi ya zama na tausaya mata, amma sai na tuna irin kisan da mahaifinta da mijinta suka yi wa Larabawa, sai na ƙara matse ta don ƙara cutarwa gare ta, wa iyazu billah. Sayyidatun nisa, yar gidan manzon Allah sai sallallahu alaihi wa sallam, ita aka yi wannan zalunci. Sai kasance Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, mazlumiya ta uku shine wannan abin da aka mata. Natijar wannan abin da aka mata, karyewar haƙarƙarinta, zubar da cikinta. A ce yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai da aka cutar da ita cutar wadda har sai da aka kai ga ta zubar da cikinta. Ba a bar ta zuwa ga haka ba, aka biyo ta da bulala, bulala wadda ake dukan dabbobi da ita, aka zo ana dukan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, shugabar matan duniya. Aka zo ana dukan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam da bulala. Alwathibina li zulmi ali Muhammadin wa Muhammadun mulkan bila takfini والقائلين لفاطم آذيتنا في طول نوح دائم وحنين. Har kuka suka hana ta kuka. Mutum zai yi kuka saboda musibar da ta faru gare shi a hana shi. Wa mu'ajjiji hataban alal baiti alladhi lam yajtami' lawlahu shamlu ad-din ayyur razaya attaqi bi tajalludi. Sai da Zara take cewa wace musiba zan kare wa kaina, wace musiba zan yi haƙuri da ita daga cikin musibin da suke sako mini? Take cewa faqdi abi am gasbi ba'li haqqahu, shin rasa mahaifina da na yi ne zai sa zan yi haƙuri da shi, ko kuma ƙwace min haƙƙina da aka yi, ko kuma ƙwace wa mijina haƙƙinsa da aka yi, am kasir dil'i, ko kuma karya min haƙarƙarina da aka yi, am suqutu janini, ko kuma zubar da cikin da aka sa na yi, am akhdhuhum irsi, ko kuma ƙwace gado na da suka yi, da wanne ne zan yi haƙuri? Sai kasance sun yi wa Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam wannan mazlumiya, wadda mazlumiya ce a musulunci ba a taɓa samun wata mazlumiya da ta kai wannan mazlumiyar ba A ce hujjatu rabbil alamin ana mata wannan azabtarwa da musiba, wa iyadu billahi. So wannan musiba ce da take da girma, amma abin da yake mafi girma shine abin da za mu duba wani hali Imam Ali alayhi salatu wassalam ya kasance a cikinsa lokacin da wannan musibar take faruwa. Ka sawwara a kwakwalwarka cewa matarka mahaifinta ya rasu, ya ban mata gado, an ƙwace gadonta. Mahaifinta ya rasu bai daɗe da rasuwa ba, ko kwana 60 ba a yi ba, an zo an matse ta a bayan ƙofa ana dukanta da bulala. Ka sawwara wani irin abu za ka ji a zuciyarka a ce matarka ce ake yi wannan. Imam Ali alayhi salatu wassalam ya kasance cikin raziya wadda take da za a ɗora wa dutse ko kuma tsauni wannan musibar da ya narke saboda girman musibar. Yake cewa li kulli ijtima'in min khalilaini furqatun wa kullu alladhi duna al-firaq qalilu wa inna iftiqadi fatiman ba'da ahmadin dalilun ala an la yaduma khalil. Wato lallai haduwar kowane masoya guda biyu akwai rabuwa, kuma dukkan wani abu da yake bayan wannan ƙarami ne. Lallai rashi na ga Fadima bayan annabin tsira dalili ne na cewa babu wasu masoya da za su kasance ba su rabu ba. So zan bar sauran magana ta zuwa matsayi na biyu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
A lokacin kuma ya shiga, saboda kada mu yanke ku ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya, Allah gafarta malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. To a halin yanzu za mu ƙara komawa zuwa ga Sheikh Yasir Muktar Ali ya ci gaba daga inda ya tsaya, yana da minti 5 insha Allah. Allah gafarta mallam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Lallai wannan bayanai
Muryan ku ta ɗan yi ƙasa kaɗan.
Wannan bayanai masu sosa zuciya ne matuƙa ga duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin karanta hadisai ɗazu lokaci ya riske mu. Malamai sun yi bayani dangane da mazlumiyan Sayyida salamullahi alaiha, cutar wanda aka yi mata. Kai ka ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi wasiya akan cewa cutar da ita cutar da shi ba ne ba, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Fatimatu bad'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni, yu'dhini ma yu'dhiha, yana cutar da ni abin da yake cutar da ita. Ibn Hajar, babba daga cikin malaman hadisi na Ahlus Sunna, yake cewa tahrimu adha man yata'adda al-Mustafa bi ta'adiyatihi, haramcin cutar da wanda al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cutuwa da cutuwarsa. Yake cewa fa kullu man waqa'a minhu fi haqqi Fatima shay'an aw shay'un fata'azzat bihi fannabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yata'adha bihi bi shahadati hadha al-khabar. Yake cewa duk wanda wani abu ya faru tsakanin shi da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, har ya kasance Sayyida salamullahi alaiha ta cutu saboda wannan abin da ya faru tsakaninta da shi, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cutuwa da wannan cutuwan ta Sayyida Fatima. Shahada ko hujja akan wannan maganan tashi, yace wannan hadisin da manzo Allah yake cewa yu'dhini ma yu'dhiha. Na'am. Ibn Hajar ya ci gaba da cewa wala shay'a a'zam min idkhal al-adha alaihi fi wuldiha fi ko fi na'am fi wuldihi. Yake cewa babu kuma abu mafi girma Babu cuta mafi girma gare shi irin sanya shigar da cuta ga 'ya'yayensa. Taba'an wannan haka yake, idan kana so ka cutar da mutum cutarwa da babu kamanta shine ka cutar da iyalansa. So da yawa mutum yakan gwammace ya tarbi cuta, cutar da za ta fuskanci ahalinsa, shi ya tare ta iya ahalinsa su kasance mai cikin aminci. Saboda haka Ibn Hajar yake cewa babu cutar da ta kai ba cutar da manzan Allah babu cutar wanda za ka yi ma manzan Allah tafi cutar da shi irin ka cutar da iyalansa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A lallai kamar yadda malamai suka tabbatar cewa abu ne wanda yake muttafaqun alaihi tsakanin Shi'a da Sunna, cewa abubuwa marasa daɗi sun faru da Sayyida salamullahi alaiha bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai ka ce al'umman nan suna jira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwanta dama ne su samu damar baje koli da huce fushinsu akan Sayyida salamullahi alaiha.
Su farwa iyalan gidansu.
Har ta kai ga Sayyida salamullahi alaiha tana cewa a cikin kuka, tana cewa subbat alayya masa'ibun law annaha subbat alal ayyami sirna layaliya. Sai da take cewa an kwararo min musibu
La ilaha illallah.
waɗanda waɗannan musifofin da a ce za a zuba ma wuninnika waɗannan musibun, to lallai da sun kasance darare, saboda tsananin girman masifofin da Sayyida salamullahi alaiha ta fuskanta a bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Adatan idan mutum ya rasu, iyalansa, ‘ya'yansa, matansa, ‘yan uwansa, akan zo ne a rungume su, a tallafe su, a tama su baƙin ciki, a rarrashe su, a yi musu abubuwan da za su ji daɗi. A ɗabi'ance abin da ake yi kenan har na tsawon wasu lokuta, a yaye musu kewa, a zauna tare da su, saboda ya zama cewa an yi musu, an kaffafa musu wannan raɗaɗin na rashin mahaifinsu ko rashin wani ɗan uwa nasu. Amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata samu wannan ba. Face manzo sallallahu alaihi wa sallam ba a binne shi ba aka fara bujiran musu da cutarwa. ‘Yan kwanaki kaɗan da wafatinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta fara fuskantar masifu waɗanda duk wata rai mai imani ba za ta iya jin wannan abun ba, ya zama na cewa ta yi tahammulin shi ba tare da cewa hawaye sun kwararo daga idanun wannan rai ɗin.
Wato Allah gafarta malam.
Ma na fa'al. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waɗannan abubuwan da suka faru da iyalan gidan manzon Allah, kai ka ce ba manzon Allah su ne waɗanda ya yi mana wasiya da bi da kuma riko da su a bayansa ba. Kai ka ce dama manzon Allah ya mana wasiya ne akan mu cutar da su.
Sahi, sahi. Sai da Aisha tana da ruwaya da take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yanda yake ta'amuli da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, idan ta shigo gare shi yana tashi ya je bakin ƙofa ya tarbota.
La ilaha illallah.
Idan ya tarbota zai kamo hannunta daga inda take ta shigo, ya sumbanci tsakanin goshinta, sannan ya zaunar da ita a wurin da yake zama. Saboda tsananin tsabar yanda yake Yake girmama ta.
Gayan karamci.
Amma haka mutanen nan suka kutsa cikin gidanta ba tare da sallama ba.
La ilaha illallah.
Suka kutsa gidan manzon Allah,
gidan da manzon Allah yake sallama, amma yau wani zai shiga ba tare da shi yayi sallama ba.
Salman me yake cewa? Yace wallahi lokacin da suka shigo Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta nemi ta fake jikin ƙofa domin ta kiyaye hijabinta. Mace a cikin gidanta. In ya zama cewa za ka shigo, dole ne ya zama cewa ta shirya ko da da hijabi, ta ɗan shirya wasu tasarrufat nata ta yadda zai zama cewa ta kasance cikin hijabi cikakke, ko akwai wani abu da ba ta so ka gani. Salman yake cewa Zahra ta manne jikin ƙofa saboda me? Ta kiyaye hijabinta. Wannan la'anan nan wanda mutanen nan suka sanya shi Ya zama cewa ya matsa Sayyida Zahra kamar yadda Sheikh ya karanta mana a cikin wannan ƙofa ɗin, ya zama ƙusa ta huda ƙirjin Zahra salamullahi alaiha.
Tsoron ku minti 2, algafarta malam, mun ma ƙara muku lokacin insha Allah.
Musifin Sayyida ba ne ba, illa iyaka maganganun malamai sun taɓa zuciya sosai, shi yasa na ɗan yi taɗarruki zuwa ga wannan matsala ɗin. Amma falalan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda ɗan uwa Malam Abdullahi ya karanta hadisi a cikin littafin Ahlus Sunna, wanda Halifa Umar da kansa yake cewa babu wani mutum da suka fi so a duk duniya kamar manzon Allah, bayansa kuma babu wadda suka fi so kamar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan shi ma dalili ne akan cewa bayan manzon Allah ɗin babu wanda ya fi Sayyida Zahra salamullahi alaiha matsayi, saboda da akwai wanda ya fi ta matsayi, al-mafrud shine a koma a fi son sa akan Sayyida Zahra. Sannan akwai ruwaya a cikin littattafansu da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Fatimatu ahabbu ilayya minka ya Ali. Manzon Allah yake ce ma Imam Ali, kaga Fatima ta fi soyuwa a gare ni fiye da kai. Sai ke cewa wa anta a'azzu alayya minha, amma kai kuma kai ne mafi zama azizi, mafi girma, wanda nake na fi ganin girmansa da kimansa a kanta. Saboda annabi.
Wannan zance ne mai cike da ma'anoni mai tarin yawan gasken gaske.
Wallahi lazim.
Yana buƙatar rubuta mujalladat idan za a bayyana abin da yake nufi.
Duk doron ƙasa babu wani ko wata da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi ƙauna a duk doron ƙasa irin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Amma mala asafu shadid, sai muke ganin yanda tarihi ya zalunci Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yanda aka zalunci Sayyida Zahra a lahazan da manzon Allah ya bar duniya, da kuma yanda ake ci gaba da zaluntar ta har zuwa yaumina haza.
Daga cikin zaluncin shine kin bayyana irin zaluncin da aka yi mata.
Yana daga ciki. Yanda ake ɓoye mazlumiyanta da yanda ake hujumi ga waɗanda ma suke ƙoƙarin bayyana zaluncin da aka yi mata.
Tare da kuma bayyana falolinta da abin da ya kama da haka.
Ahsantum. Su sun ruwaito kamar yadda malamanmu suka yi ƙoƙari suka karanta mana wannan abubuwan na zaluncin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin littattafan Ahlus Sunna, ba littattafan Shi'a ba. Abu ne wanda aka samu me aka samu ishtiraki. Kuma kuna da ruwayoyin an zalunce ta, mu ma muna da su.
Na'am.
So babu mushkila mu faɗa, amma zama cewa an kiyaye haddoji ba tare da cewa tajawuzi Abin da yayi kama da waɗannan.
Lokacin ku ya cika insha Allah, algafarta.
Insha Allah. Na san lokaci na ya cika ko?
Na'am, lokacin ku ya ku cika insha Allah.
To muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin ceton Sayyida Fatima salamullahi alaiha, ya kuma tabbatar da mu a nahajinta, ya tashe mu tare da ita a ranar lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh, muna godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ceton Sayyida Fatima salawatullahi wa salamuhu alaiha. Insha Allah yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga Sheikh Abdullah Tahir ya ci gaba da gabatar mana da karatu inda ya tsaya a karatun da ya gabata. Insha Allah Sheikh, in kun shirya to tafaddalu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, bismillah Sheikh.
Ɗalibin Shehu. Jai, mun tsaya ne a inda muke bayani akan wannan ruwaya wadda ta fito daga cikin gidan sunna, a gonan sunna, a tsakiyar ɗakin sunna. Bilhassali ma wadda ɗaya daga cikin imaman sunna wadda ake kira da Ibn Abi Shaiba, wadda Zahabi ya yi tarjamansa da cewa Sayyidul Huffaz. To, Wannan muna magana ne akan ruwayansa, wanda ya tabbatar mana da cewa Umar bin Khattab ya je har gidan Sayyida Fatima ya yi mata barazana da cewa zai ƙona gidanta. Duk da cewa maganganu biyu da suke cikin hadisin ba za su haɗu ba.
La ilaha illallah.
Dole ɗaya ya zama daidai ne, gaskiya ne, ɗaya ya zama ƙarya ne. Saboda ba yadda za a yi wadda ka fi so a duniyan Allah nan ka ce kuma za ka ƙona gidanta. Kamar yadda ba wadda zai je.
Gaskiya ne wannan.
Amma dai almuhim yanzu wannan ya riga ya tabbata cewa ya je gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya yi mata wannan barazana. Abin da ke gaban mu shine mu je mu tabbatar da isnadin wannan hadisin. Shin wannan hadisin ingantacce ne ko kuma za'ifi ne? Wane ne mutum na farko a wannan hadisin? Mutum na farko a wannan hadisin shine inda yake cewa haddathana Muhammad bin
Amma aunin su Ahlus Sunna wal Jama'a.
Wani Ahlus Sunna, a littattafan Ahlus Sunna. Wannan Muhammad bin Bishir ɗin, mu je mu ga shi wane ne wannan Muhammad bin Bishir ɗin, wani irin hukunci malaman sunna suka yi masa. Wannan shi wanda ake kira da Muhammad bin Bishir, in kana da littafin Tahdhibut Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani, ka ɗauki wannan littafi ɗin, ka ɗauki juz'insa na farko, Tahdhibut Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na farko, shafi na 10. In ka buɗe zaka ga inda ya rubuta faslun. A ƙarƙashin wannan fasalin yake cewa wa zakara al-mu'allifu ar-ruquma lis-sitta. Yake cewa wannan mai littafin, shi wane ne kenan? Ibn Hajar ya ambata a littafinsa kenan a wannan fasalin, abin da yake so bayani a kansa shine zai ba da wasu alamomi ne waɗanda waɗannan alamomin zai zama sun wadatar wa dogon rubutu da ba sai ya ci gaba da yi ba. Sai yake cewa wannan alaman da zai sa ɗin alama ne da take nuna cewa duk wanda ya sa wa ayin, gashi nan za mu ga ayin, duk wanda ya sa wa ayin, to abin da yake nufi shine waɗannan mutane guda shida, waɗannan sunan da muke da su guda shida sun rawaito daga gare shi. Sihahu sitta, sihahu sitta. Ina ga dama littattafan sunna waɗanda suke da shi mafiya inganci su ne waɗannan guda biyu, Bukhari da Muslim. Sannan kuma suna da waɗannan littattafai guda shida waɗanda suna cikin manya-manyan tsarkakakkun littattafansu. To duk wanda aka sa wa wannan ayin ɗin, to shidan nan sun rawaito a wurinsa. Wadda za mu ga cewa in ka ɗauki shi kuma Tahzibut Tahzib ɗin, tunda yanzu mun tabbatar da cewa an ga abin da take nufi, to mu tafi mu ga me ake a ina yayi amfani da wannan ayin ɗin. Ɗaya daga cikin su, inda in ka ɗauki Tahzibut Tahzib na Ibn Hajar ɗin, ka ɗauki juz'in sa na 3, shafi na 520, in ka buɗe zaka ga inda yake cewa qala Uthman Darumi. Wannan Darumi sanannen malami ne a ɓangaren sunna, wadda wannan malamin yake cewa an Ibn Ma'in, an karɓo daga Ibn Ma'in. Me yake cewa shi Ibn Ma'in akan wannan mutumi din? Akan wane? Kar mu manta, Muhammad bin Bishir. Yake cewa thiqatun, wannan mutumi siƙa ne, siƙa ne, ba da'ifi ba ne. Wannan na farko kenan. Sannan kuma in ka ɗauki at-ta'dil wa tajrih liman kharraja lahu al-Bukhari fil Jami' as-Sahih, wannan littafi na Jami' sahih na Imam al-Bukhari, kamar yadda suke faɗa, to wannan mutumin wanda ake cewa Baji ya ɗauki waɗannan duk mutanen da shi Bukhari ya fito ya karɓi hadisi daga wurinsu, ya wassaƙa su ko ya ba'afa su. To shi wannan mutumin ya riga ya yi bayani akan mai rauni daga cikinsu da kuma mai ƙarfi daga cikinsu, ƙarfa wadda za a karɓi maganarsa da wadda ba za a karɓi maganarsa ba. In ka ɗauki wannan littafin, zaka tafi shafi na 623, inda zaka zo ƙarƙashin namba na 460, zaka ga inda ya kawo Muhammad bin Bishr, wadda a kansa muke magana, ya kuma bayani har zuwa inda yake cewa akhraja lahu al-Bukhari fil fitan wal manaqib. Bukhari ya karɓo ruwaya daga wurin wannan mutumin akan abun da ya shafi fitintunu da suka faru da kuma manaqib Umar da kuma falalolin Umar. Kenan shi wannan Muhammad bin Bishr din yana cikin waɗanda suka rawaito manaqib, falaloli da darajoji na Umar bin Al-Khattab. Kuma daga cikin abubuwan da ya rawaito hada wannan wanda ya je yana yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tahdidi.
Sai ke cewa da wasu daga cikin wurare ya bayan waɗannan wuraren kenan wadda ya karɓo ya rawaito hadisai din. Ya ci gaba da koro bayani har zuwa in ka sauko zaka ga yana cewa ya rasu ne a shekara ta, duk da ba magana mu ba kenan. Kana ƙara saukowa zaka ga cewa ya ce qalan Nisa'i, Nisa'i ya ce akan shi wannan Muhammad bin Bishir ɗin, huwa thiqatun, shi wannan mutumin thiqa ne, ba za'ifi ba ne. Wannan shine mutumi na farko da muka gani a cikin isnadin wannan ruwaya din, shine Muhammad bin Bishr. Sannan shi wannan mutumin, mun ga littattafai guda biyu manya-manyan malamai wadda a cikin su haɗa Imamun Nasa'i sun wathaka wannan mutumin, sun ce mutumi ne wadda za a iya karɓan magana a wurinsa. To kuma gashi ya zo ya kawo mana wannan magana din, kaga ba abun da ya rage mana sai karɓa. Mu je zuwa ga mutum na biyu bayan Muhammad bin Bishir, sai kuma yake cewa haddathana Ubaidullah bin Umaran. Wane ne wannan Ubaidullah ɗin? Mu zo mu ga cewa menene matsayin shi wannan Ubaidullah ɗin a wurin malamai, wadda Ubaidullah bin Umar wane ne shi? Sai yake cewa in ka ɗauki littafin Siyaru A'lamin Nubala na Imamu Zahabi, Zahabi ba ƙaramin mutum ba ne a duniyan sunna, wanda yana cikin layin manya-manyan huffaz da suke da su a duniyan sunna. In ka ɗauki wannan Siyaru A'lamin Nubala nasa, ka tafi juz'i na 6, shafi na 304, in ka zo ƙarƙashin namba na 129, zaka ga inda ya kawo tarjaman shi wannan Ubaidullah bin Umar, inda ya sa masa a gaba wannan zaka ga ya sa masa ayin, ya sa wannan ayin ɗin, wadda ainun ɗin nan tana nufin cewa waɗannan mutum shida waɗanda suka fi kowa a duniyan sunna sun karɓo hadisi daga gare shi. Wannan kenan. Inda zaka ga bayan ya sa ayin ɗin ya koro bayani inda yake cewa akan shi wannan Ubaidullah bin Umar ɗin, yake cewa walahika Ummu Khalid. Shi wannan Ubaidullah ɗin ya riski Ummu Khalid, wadda ake cewa Ummu Khalid bintu Khalid, sannan kuma ‘'yar Khalid, wacce as-sahabiyya, tana cikin sahabbai mata. Kaga shi wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne, yana cikin mutanen da suka riski sahabbai, kaga yana cikin tabi'ai kenan. Yake cewa wa sami'a minha, kuma ya ji daga gare ta, fa huwa min sigari tabi'in, yana daga cikin ƙananun waɗanda suke tabi'ai. Sannan kuma a wannan littafi din na Zahabi, in ka tafi shafi na 306, zaka ga inda yake cewa ya koro bayani har zuwa inda yake cewa wa qala Abu Zur'a, inda yake cewa Abu Hatim thiqatun, wannan mutumin da muke magana a kansa thiqa ne, Ubaidullah bin Umar kenan, ba ƙaramin mutum ba ne, mutumi ne da za a iya dogaro da maganansa. Sannan baya ga haka, in ka ɗauki littafin Tahzibut Tahzib na Ibn Hajar, sannan ka buɗe, ka ɗauki juz'insa na 3, ka buɗe shafi na 22, zaka ga inda yake cewa Ubaidullah bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar bin Al-Khattab, ya koro bayani akan shi wane ne har zuwa inda yake cewa ahadu fuqaha sab'a, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fikihu guda bakwai. To kaga wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Sannan kuma in ba mu manta ba, yana cikin waɗanda suka rawaito mana wannan hadisa din, yana cikin isnadin da aka kawo mana wannan hadisi din da shi. Don haka kaga yanzu mun samu mutum nawa? Mutum biyu. Tabbas waɗannan mutum biyu malamai ne karɓaɓɓu ingantattu a duniyar sunna. Sannan sai mutum na uku ne wane? Yake cewa haddathana Zaid bin Aslam, an karɓo sannan kuma Zaid bin Aslam. Wane ne wannan Zaid bin Aslam ɗin? Mu zo mu ga menene malaman sunna suka ce akan shi wannan Zaid ɗin. Inda yake cewa in ka je Siyaru A'lamin Nubala ka na Zahabi kenan, wadda mun yi amfani da shi a baya, ka ɗauki juz'insa na 5 yanzu kuma ka tafi shafi na 316, in ka zo ƙarƙashin namba na 153, za ka ga inda ya kawo tarjaman Zaid bin Aslam, wadda ya sa masa ayin. Me ake nufi da ayin? Waɗannan shidan sun karɓo daga gare shi. Waɗannan manya-manyan littattafai shida masu girma akwai ruwayan Zaid bin Aslam a ciki. Jai. Baya ga haka, in ka sauko zaka ga inda yake cewa al-imam al-hujja. Shi wannan Zaid bin Aslam imami ne, bayan imamin ma bai wadatar ba, bai isa ba, ka sani cewa hujja ne. Dan haka maganan da ya kawo karɓaɓɓiya ce ba tare da iskali ba. Wannan sannan kuma ya ci gaba da cewa bayan hujja
al-qudwa lokacin ku ya ƙare, amma ƙara muku minti 2 insha Allah.
Insha Allah minti 2 dai yayi kaɗan, amma dai insha Allah son samu ya zama 5 in zai yiwu.
To insha Allah. Ai khulasa magana insha Allah.
Insha Allah ta'ala. Sai yake cewa wannan hujja ne kuma kuduwa ne, abun koyi ne shi wane Zaid bin Aslam. Sannan kuma in kai gaba zaka ga inda yake cewa ya kawo waɗanda ya kawo bayani akan shi wane ne Abu Abdullah, ya ci gaba da bayani har zuwa inda yake cewa, saboda takaicewa, yake cewa al-Madani al-faqih, faqihi ne, haddatha an walidihi, yayi hadisi daga babansa Aslam kenan, maula Umar bin al-Khattab, wanda yake maula ne na Umar dan Khattab. Sai yake cewa wa an Abdullahi bin Umar, ya karbo daga Abdullahi dan Umar, waɗannan duk sanannu ne. Wa an Jabir bin Abdullah, ya karbo daga Jabir bin Abdullah. Sai yake cewa sannan kuma wa Salama bin al-Auka, shi ma ya karbo daga wannan, ya koro waɗanda ya karbo a wurin su haɗa Anas bin Malik. Sannan ya ci gaba da bayani. Sannan kuma in ka sauko ƙasa zaka ga inda yake cewa kana lahu wa kana lahu halaqatul ilm fi masjid sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Sannan shi wannan mutumin ba fa ƙaramin mutum ba ne, har yana da aji, halka mai zaman kanta na darasi a masallacin manzon Allah. Kaga kenan ba ƙaramin mutum ba ne wannan mutumi din. Sannan saboda gudun tsawaitawa, in ka ɗauki Tahzibu Tahzib na Ibn Hajar ɗin, sannan juz'i na farko, shafi na 658, zaka ga inda yake cewa Zaid bin Aslam ya kawo bayani a kansa, ya rawaito daga babansa har zuwa inda yake cewa qala Abu Zur'a thiqatun, wa qala Nasa'i, Nasa'i shi ma ya ce a haka nan, Abu Hatim shi ma ya ce, wa Ibn Khirash, daga cikin waɗanda suka wathaka shi akwai Ibn Khirash, shi ma ya ce wannan mutumin thiqa ne Zaid bin Aslam. Sai yake cewa wa qala Yaqub, gashi nan dai shi ma wannan Yaqub bin Shayba shi ma ya wasaka shi, ya ce thiqa ne, har yake cewa min ahli al-fiqh wal ilm, yana cikin manya-manyan malaman fiqh da ilimi. Sannan baya ga wannan, shi Zaid bin Aslam za mu ga cewa a ruwayan cewa aka yi an abihi, ya karɓo daga babansa. To waye babansa? Aslam kenan. Ka tafi cikin Ma'anil Akhbar fi sharhi Asma'ir Rijal, wadda wannan littafi in ka ɗauke shi zaka ga inda yake, zaka tafi juz'insa na ɗaya, shafi na 54, inda zaka ga a ƙarƙashin raƙami na 106 ya kawo magana akan Aslam, yake cewa maula Umar bin Al-Khattab, inda ya koro bayani, ya ji daga Umar, ya ji daga wane, ya ji daga wane, ya riƙa bayani har ya kawo maganan Abu Zur'a cewa thiqa ne. Sannan in ka ɗauki Tahdhibut Tahdhib, shi akan wannan Aslam ɗin, ka tafi juz'in sa na ɗaya, shafi na 136, zaka ga inda shi ma ya kawo maganan Ijili. Wannan Ijili sanannen malami ne a duniyar sunna, shi ma ya wasaka shi. To sannan kuma in ka ɗauki Tazkiratul Huffaz na Zahabi, shi ma in ka tafi shafi na 52 zuwa 53, duk zaka ga sun wasaka shi wannan mutumin ɗin. Sannan kuma baya ga haka, in ka sake ɗaukan Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal na babban malamin nan Mizzi, shi ma in ka tafi ka ɗauki juz'insa na biyu, shafi na 407, zaka ga cewa ya nakalto waɗannan maganganu na malaman da suka wasaka shi baban Zaid kenan, wanda ake kira da Aslam. To saboda ƙarancin lokaci, waɗannan duk ruwat, duk waɗanda suka rawaito wannan ruwayan, mun gansu yanzu ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshe, mutane da suke amintattu kuma karɓaɓɓu. Kuma baya ga haka ma, inda za mu ɗauki misali, lokaci zai bamu ko da minti 1 ne, za mu ga cewa in ka ɗauki Muslim, ka tafi hadisinsa na 2921, za ka ga ya kawo ruwayan da take ɗauke da waɗannan waɗanda muka yi magana a kansu, waɗannan ruwat ɗin kenan. Kaga akwai suna nan a cikin Muslim. Sannan ka ɗauki Bukhari, shi ma ka ɗauki sharhin Fathul Bari kenan, sharhin Ibn Hajar, zaka ga cewa a juz'insa na shida, shafi na 187, zaka ga ya kawo magana akan ruwaya wacce take akwai waɗannan waɗanda suka rawaito nafsin wannan hadisin a ciki. To kaga kenan wannan magana ne da ta tabbata cewa tabbas tabbas ya tabbata cewa a sunna, dama wannan shi'a ba a magana, ya tabbata cewa a sunna malaman sunna sun tabbatar da cewa Umar bin al-Khattab ya je gidan Sayyida Zahra, ya gargaɗe ta, ya yi mata kashedi, kuma ya mata barazanan zai ƙona gidanta. Wadda za mu ga cewa ko ɗan siyasa ne wadda yake najih, wadda yake mai yadda da kansa, ba zai je yana yi wa waɗanda suka saba da shi gargaɗin cewa zai ƙona gidansu ba. Amma dai yanzu Wannan hukunci ya rage wa mai sauraro.
Na'am.
Gashi yanzu ya tabbata cewa ga abun da Umar ya yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ka dubi girman Sayyida Zahra, ka dubi girman mahaifinta, ka duba matsayinta a zuciyanka, sannan kuma ka duba abun da shi wannan bawan Allah ya yi mata. Sai ka yi hukunci a tsakaninka da zuciyanka da kuma tsakaninka da Ubangijinka, saboda kar ya zama na cewa kana cikin waɗanda suke taimakawa wurin ɓoye zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda shi ɓoye zalunci shi ma zalunci ne. Saboda mene? Saboda inda za a zalunce ka, sai wani yana nuna cewa ba a ma zalunce ka ba, to yana cikin waɗanda zai zama na cewa kana jin haushin su a matsayin sun zalunce ka. Saboda gara ma in wanda da an zalunce ka ne ya ce to ka yi haƙuri an zalunce ka.
Sun taimaka gurin Zaluncinka. Santum, na'am.
Aha. In ya zama na cewa ka yadda an zalunci mutum, ka ce to amma ka yi haƙuri wa wanda ya zalunce kan nan, ka yaba wa wanda ya zalunci gafara, to kaga wannan abu mai kyau kake yi. Amma in ya zama na cewa an yi zalunci, ya tabbata cewa an yi zalunci, duk musulmai sun yadda, gashi a littattafai kowa ya yadda, amma kai saboda ƙin bayyana maka da ba a yi ba, ko kuma saboda ƙiyayyen cewa 'yan Shi'a ne suka faɗa duk da cewa littattafanka ne, to ya zama na cewa baka karɓi wannan ba, ka ci gaba da taimakawa akan zalunci, to sai ka nemi hukuncinka. Sannan kuma za ka yi shari'a da shi kansa Umar bin Al-Khattab, saboda ka ɗauke shi a matsayin shugabanka, imaminka, amma kuma ya yi wani abu wadda baka nema masa gafara akan kurakuransa ba. To kaga kenan wannan wani abu ne da ya kamata mu mai da hankali a kansa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma sanya mu a cikin bayinsa na gargaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahsantum jiddan, Sheikh. Muna godiya ƙwarai da gaske, wa ta'ala ya saka da alkhairi. Dukkan lokaci da ya riga ya tafi, amma za mu ƙara tafiya zuwa ga wurin Sheikh Hussein Mukhtar domin shi ma ya ƙara shi mintinsa 5 insha Allah. Sheikh, tafaddal.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so zan karanto wata riwaya wadda
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
aka rawaito ta daga Abi Dharr. Abi Dharr yake cewa dakhaltu ala rasulillahi fi maradihi alladhi tawaffa fihi. Na shiga wajen manzon Allah lokacin yana cikin rashin lafiyar da a cikin wannan rashin lafiyar ne ya wafati. Faqal, sai yake ce mun, ya Aba Dharr, ya kai Aba Dharr, itini bibnati, ka zo min da ‘yata, bi ma'ana ka je ka kira Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Qal, sai yake cewa fa qumtu wa dakhaltu alaiha wa qult, sai na tashi na je wajenta nake cewa ya sayyidatan niswan, ya ke shugaban mata, ajibi abaki, ki amsa mahaifinki, bi ma'ana mahaifinki yana kiranki. Qal, sai yake cewa sai Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ta fito wa kharajat hatta dakhalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sai da ta zo wajen manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falamma ra'at rasulullah, lokacin da ta ga annabin tsira, in kabbat alaihi wa bakat, sai ta faɗa kan shi tana mai kuka, bi ma'ana ta rungume mahaifinta tana kuka, ta tsuguna tana kuka. Wa baka rasulullahi libuka'iha, sai manzon tsira yayi kuka saboda kukan da take yi, kuma yana cikin wani hali ne na rashin lafiya wadda a wannan rashin lafiyar ne ya wafati, sai yayi kuka da kukanta, bi ma'ana yayi kuka saboda ta yi kuka. Wa dammaha ilayhi, ya rungume ta. Thumma qal, sai yake cewa ya Fatima, ya ke Fatima, la tabki fidaki abu, kada ki kuka, fansarki mahaifinki, wato mahaifinki fansa ne gare ki. Fa anti awwalu man talhaqina bi mazlumatun maghsuba, ke ce farkon wadda za ta haɗu da ni, wato ke ce farkon wadda za ta zo za ta haɗu da ni bayan wafati na, ke ce farkon wadda za ta yi wafati bayana, ke ce farkon wadda za ta yi shahada ta haɗu da ni bayan na yi wafati. Wa saufa tazhar ba'di hasikatun nifaq, sannan yake cewa bayana alamomi ko kuma munin Munafurci zai bayyana, wato bayan na yi wafati munafurcin mutane zai bayyana a fili. Wa yusmal jilbab ad-din, sannan za a kamar za a wani kinaya ce yake yi cewa kamar za a watsar da addini ko kuma za a ajiye addini a gefe. Sai yake cewa anti awwalu man yaridu alayya al-hawd, ke ce farkon wanda zai zo ya same ni a haudina. Sai da Zahra alaiha salatu wassalam take cewa ya abati aina alqaq, ya mahaifina ina zan ganka? Qala, sai yake cewa talqainani inda alhaudi wa ana asqi shi'atuki wa muhibbiki, zaki haɗu da ni akan haudi ina shayar da 'yan shi'arki da masoyanki, wa atrudu a'da'aki wa mubghidik, sannan ina koran maƙiyanki da masu ina koran maƙiyanki da masu fushi da ke ko kuma masu nuna ƙiyayya gare ki. So a nan wajen idan muka yi duba za mu ga cewa annabin tsira da kanshi ya ce Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam za ta zo gare shi, kuma ita ce farkon wadda za ta zo gare shi bayan ya yi wafati. Amma wane siffofi ya yi amfani da su wajen siffanta halinta lokacin da za ta zo gare shi? Ya yi amfani da kalmar mazlumatun magsuba. Ya yi amfani da kalmar cewa mazluma, wato ke abar cutarwa ce, za ki zo gare ni kina abar cutarwa, magsuba, sannan kuma kina abar wadda aka ƙwace wa haƙƙinta. Imam Ali alayhi salatu wassalam lokacin da labarin tsananin rashin lafiyar da Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam take ciki ya isa gare shi, yana masallaci ya taho yana mai sauri, yana faɗuwa yana tashi saboda isa gare ta Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Yana zuwa yake cewa inni ashhadu, ni na shaida, annaha qad hannat wa annat, na shaida cewa ta yi kuka kuma ta yi haniniya, ta yi kuka, ta yi ihu, bi ma'ana ta yi kuka wanda har sautinta yana bayyana a wannan kukan nata. Wa maddat yadaiha wa dammat kuma ila sadriha, kuma na shaida cewa ta miƙe hannayenta, ta miƙe su zuwa ƙirjinta, maliyan, tana mai jawo su zuwa ƙirjinta, bi ma'ana zafin da ke cikin zuciyarta tana mai dafa ƙirjinta. Wa idha bi hatifin minas sama'i yunadi, sai ga mai kira daga sama yana kira, ya Abal Hasan, ya kai baban Hasan. Saboda sai Imam Hassan da Imam Hussein lokacin suna wajen, lokacin da Imam Ali ya taho yana faɗuwa yana tashi saboda jin yadda halin Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ta kasance a ciki. Yana zuwa ya je gare ta, sai Imam Hassan da Imam Hussein suna wajen, yake cewa lokacin da na same ta a wannan halin, ga halin da take ciki wanda na bayyana, yake cewa sai na ji mai kira yana kira, saboda Imam Hassan da Imam Hussein suna jikin Sayyida Zahra sun makalkale ta. Sai yake cewa na ji kira yana cewa ya Abal Hassan, ya kai baban Hassan, irfa'uhuma, ka ɗaga su, falaqad abkaya wallahi mala'ikatis sama, na rantse da Allah sun sanya mala'ikun sammai.
La ilaha illallah.
Faqad ishtaqa al-habibu ila al-mahbub, sannan masoyi yayi shauki zuwa ga masoyinsa. Imam Ali alayhi salatu wassalam yake cewa bayan na daga Sayyida Zahra alayhi salatu wassalam, na karanta wasu baituttuka guda biyu, nake cewa firaquki a'zamul ashiya'i indi, lalle rabuwa da ke shine mafi munin abubuwa gare ni, wa faqduki fadimun adha thaqula, sannan rashin kiya Sayyida Zahra alayhi salatu wassalam ya sanya ni na zama kamar macen da ta rasa dukkan mataimaka. In mace ta rasa mataimaka an san yadda take kuka. Sa'abki hasratan wa anuhu shajwan, zan yi kuka, zan yi kuka, ala khillin mada asna sabila, ga masoyi da ya tafi ya banni. Yake cewa sai na ɗaga ta na fuskanci kabarin manzon tsira ina cewa assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya habiballah, Assalamu alayka ya nurallah, assalamu alayka ya safwatallah, minni assalamu alayka wattahiyatu minni wasila ilayka wa waladayk wa min ibnatika an-nazilatu bik alayka bifinaik wa innal wadiyati qad isturidat. Yake cewa amanar da ka bani na dawo maka da ita ya Rasulullah. Warrahinatu qad ukizat. Wannan duk amanar da ka bani na Sayyida Zahra na kula da ita, ga ta na dawo gare ka, amma wani irin dawowa ne da ita gare ka? Na dawo da ita an karya haƙarƙarinta, na dawo da ita an zalunce ta, na dawo da ita an ƙwace hakkinta. Yake cewa walaqad iswaddat alayya al-ghabra, yake cewa duniya ta yi baki gare ni. Wa ba'udat anni al-khadra, yake cewa duk wani jin daɗin duniya yayi nisa gare ni. Fa wa huzna thumma wa asafa, waili, wato ina mai bakin ciki ga abin da ya same ni, kuma ina mai ta'assufi ga abin da ya same ni. Assalamu alaiki ya siddiqatu tahra Fatimatul Batul. Insha Allah a nan zan tsaya. Assalamu alaikum.
Ahsantum jiddan malam, ahsantum. Allah ta'ala ya girmama ladanmu game da wannan babban musiba da ta sami abar ƙaunanmu Sayyida Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ga lokaci yayi da za mu buɗe lamban kira idan akwai mai tambaya ko wani ta'aliki haka daga cikin masu kallon mu da masu sauraron mu, to za a iya kiran wannan lamba ta manhaja ta WhatsApp, shine +964 7815 53850, +964 7815 53850. Kafin mu samu kira daga gurin masu kallo, ba mu sani ba ko a cikin malumanmu akwai wanda yake da wata magana na ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Na'am.
Malam Abdullahi.
Kana buƙata ne ko dai?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan ana magana akan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, kamar yadda muka bayyana, ba ana magana ba ne akan wani ko wata mata wadda take adiya ko kuma wata mata wadda take gata nan dai daga cikin matan duniya. Ana magana ne akan tsokar jikin manzon Allah, kuma ana magana ne akan qutbu da'irat takwin. Ana magana ne akan wadda idan mahaifinta ya ganta, wanda shine fiyayyen halitta, wanda babu wani matsayi daga cikin matsayi na duniya da mutum zai kai gare shi kamar matsayin da Sayyida Zahra alaiha salam. Wa alaikum salam.
Malam Shamsuddin, ina gada za a zana namban kira din a comment haka, wanda yake so sai ya ɗauka zai fi.
Na'am.
Na'am, ana magana ne akan Sayyida Zahra 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake cewa wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. To a nan wajen in aka ce cutar da annabi, me ake nufi da shi? Cutar da annabi ana nufin cutar da Allah ne fa. Cutar da Allah kuma ana nufin halaka, ana nufin rashin shiriya, ana nufin bata, ana nufin lalacewa. Duk wani mummunan lafazi da za ka yi amfani da shi ga wanda ya cutar da annabin Allah ko ya cutar da manzan Allah ko ya cutar da Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, lallai wannan lafazin zai iya kasancewa ya cancanci wannan, inda ya tabbata wannan mutumin ya cutar da ita din, sabida cutarwa da ita cutarwa ne ga manzan Allah. Kuma dole ne ya kasance mutane sun san cewa al'amarin addini ba a biyayya ga waɗanda suka kasance Allah ya yi fushi da su. Kuma Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku bi, bi ma'ana kada ku yi riƙo ga waɗanda suka cutar da, ga waɗanda Allah ya yi fushi da su.
Kada ku yi biyayya ko kada ku bi wasu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da su. To duk wanda ya cutar da Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam kuwa, ya tabbata Allah yana fushi da shi. Duk wanda Allah ko yake fushi da shi, to ya tabbata cewa haramun ne mutum ya yi biyayya gare shi, haramun ne mutum ya ɗauki addininsa, haramun ne mutum ya yi iƙamar wani wazani gare shi. Wannan shine abin da zan ɗan faɗa kafin ya kasance masu kira. In babu kira kuma, insha Allah za mu kashe insha Allah.
Ina iya ci gaba?
Na'am, insha Allah.
Ƙarasa ko kaɗan?
A cikin malamai, Sheikh Yasir, ko kuna da magana?
Na'am, tafaddal.
Eh, ƙari akan abin da Malam Hussein ya faɗa dangane da maganan cutar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma maganan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da wasu bayan Allah waɗanda suka cutar da ita. So shine nake so na karanta wani ruwaya ƙwara ɗaya a cikin Sahihul Bukhari. Wannan ruwaya ɗin an karɓo ta daga Urwata an Aisha.
Na'am.
Urwata ya karɓo daga Nana Aisha. Take cewa inna Fatimata bintan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha. Lallai Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta aika zuwa ga Abubakar tana tambayan shi gadanta. Fa'aba Abubakar an yadfa ila Fatimata. Sai zama cewa Abubakar ya ƙi ya bayar da gadon nan ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Fawajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi dhalika wa hajarathu. Sai zama cewa Sayyida Fatima ta yi fushi da Abubakar saboda hana ta wannan gado ɗin, ya zama cewa kuma ta nisance shi. Falam tukallimhu hatta tuwaffiyat. Sai zama cewa daga ranan da ta aika mai ya bata gadon ta ya hana ta, bata ƙara yi masa magana ba har ta yi wafati. Bi ma'ana Sayyida salamullahi alaiha ta yi wafati tana fushi da Abubakar kamar yadda Nana Aisha ta faɗa a cikin littafin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Wannan ruwaya ɗin a babin, afwan, a Kitabul Magazi, duk wanda ya duba zai ga wannan ruwaya ɗin. Kaga kenan maganan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta bar duniya tana fushi da waɗannan mutane ɗin ba kawai 'yan Shi'a ne suke faɗa ba, ko 'yan Shi'a ne kaɗai suke da ruwaya.
Na'am.
Ga ma ruwaya a cikin Bukhari daga Nana Aisha ta faɗa cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da Abubakar kuma ta nisance shi, ta yi hijira gare shi, ma'ana ta yanke duk wata alaƙa tsakaninta da shi. Sannan ya zama cewa kuma har ta bar duniya ba tare da ta ƙara yi masa magana ba. Wannan shine abin da zan ɗan ƙara haskaka mu 'yan uwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kafin wani ya shigo, bari in ɗan yi ishara zuwa ga wasu littattafai wadda la'alla mutum zai iya komawa zuwa gare su ya ci gaba da duba waɗannan abubuwan da suka faru.
Rahmatullah. Sheikh Abdullah Tahir. Na'am, a gurguje insha Allah.
Waɗannan mutane waɗanda al'ummar musulmi ke ba su girma sosan gaske suka yi wa ita 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wadda in mutum ya ɗauki Kitabu Sunan na Shaibani, juz'insa na farko, ya tafi shafi na ɗari biyar da
Afwan, Samatu Sheikh.
Na'am.
An ɗan yi kuskuren kamar rubuta namban nan ne. An yi kuskuren rubuta ta.
Ok, to a gyara.
Na?
Eh, an yi kuskuren rubuta namban nan, a gyara.
Lamba?
To in mutum ya ɗauki wannan littafi ɗin zai ga cewa ya zo inda yake magana akan bai'atu Abi Bakr.
Okay, ina zuwa insha Allah.
A wannan muhalli ɗin kana dubowa ƙarƙashin namba na 1291, za ka ga inda ya koro bayani da isnadin hadisin har zuwa inda yake cewa an Ibn Shihab qala wa ghadiba rijalun min al-muhajirin fi bai'ati Abi Bakr. Wasu mutane daga cikin muhajirai sun yi fushi a lokacin bai'an Abubakar, a lokacin da aka yi masa bai'a a Sakifa kenan.
Ya koro bayani har zuwa inda yake cewa minhum Ali ibn Abi Talib wa Zubair ibn al-Awwam. Sannan in ka tafi ka ɗauki wannan, to sannan in ka tafi shafi na 554, zaka ga inda yake cewa, bayan ya koro bayani har zuwa inda yake cewa fadakla baiti Fatima, su waɗannan mutane sai suka shiga gidan wane? Gidan Fatima. Wa minhum wa ma'ahum silah, tare da su kuma akwai makamai, tare da su akwai makamai. Wannan fa malamin sunna ne yake kawo wannan ruwaya din, kuma ruwaya ingantacciya ne, za mu tabbatar da ingancinta. Wa ma'ahum sila, gidan Sayyidatu Nisa'il Alamin za a shiga da makamai, wadda kamar yadda muka sani, yaƙin Badar, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi fatahu Makka, ya ba da salama ga duk wanda suka shiga gidan wane? Gidan Abu Sufyan. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya shiga Kaaba ya tsira. Amma gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, alfarmansa a wurin wannan mutanen ya gaza alfarman gidan Abu Sufyan, ta yadda zai zama da cewa ana zuwa ana gargaɗin cewa za a ƙona gidan ko kuma wasu mutane su shiga da makamai. Gashi nan malamin sunna ne ke faɗa har zuwa inda yake cewa wa ma'ahum silah, tare da su akwai makamai. Ku duba wannan magana din, wa ma'ahum silah. To sannan kuma bar wannan muje, in ka taho ka ɗauki ka zo hashiyan hadisin, wani zai iya cewa ai hadisin ba ingantacce ba ne. In ka zo hashiya zaka ga cewa ya kawo bayani akan ingancin hadisin, inda yake cewa wannan mutumin wanda ya rawaito hadisin saduq ne. Wannan na farko kenan, Musayyib, in ka duba cikin ruwat din. Sannan in ka tafi na gaba zaka ga cewa akwai Muhammad bin Fulaih bin Sulaiman, shi ma an ce masa saduq ne. Kaga ba ma thiqa ba ne kadai, saduq ne. Sannan kuma ga Musa bin Uqba, shi ma thiqa ne a cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisin. Sannan ba haka kadai ba, in ka ɗauki Iqdul Farid na Ibn Abdul Barr, shi ma in ka tafi juz'in sa na 5 shafi na 3, zaka ga inda ya kawo wata ruwayan ita ma, wadda ruwaya ce mai ɗauke da abun mamaki, wadda mai wannan ruwayan take cewa, bayan ya koro bayani akan wannan hadisi din, inda yake cewa fa amma Ali wal Abbas wa Zubair, Ali, Imam Ali alayhi salam kenan, da Abbas da Zubair, fa qa'adu fi baiti Fatima, sai suka zauna a gidan Fatima yayin da ake wannan magana akan bai'a din, hatta ba'atha ilaihim Abu Bakr Umar har sai bin al-Khattab, har sai da Abubakar ya tura Umar bin al-Khattab zuwa wurin Imam Ali da Zubair da wadda suke gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sannan kuma bari ku gani, bayan Abubakar ya tura Umar, ta yaya shi ya je gidan, ta yaya Umar ya je gidan Fatima? Sai yake cewa liyakhruju min baiti Fatima, ya je ya tura shi ne, me zai je yayi? Domin su fita daga gidan Fatima. Sai yake cewa kuma sannan wani zai iya cewa to ai ana so su fita daga gidan ne, amma bari ka ji abin da ake faɗa. Wa qala lahu, sannan ya ce masa in abau faqatilhum, in suka ki fita to ka yaƙe su a gidan. Inda zaka je su ki fita to ka yaƙe su. Kaga gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha alfarmansa ya gaza gidan Abu Sufyan yayin fathu Makka. Sannan baya ga haka sai yake cewa fa aqbala bi qabasin min narin, sannan sai ya zo da wani menene suke cewa da Hausa, makamashi na wuta a tare da shi. Shi Umar kenan, yayin da zai zo gidan Fatima ɗar manzon Allah, bada'atir Rasul, da yayin da zai zo sai ya zo da makamashi na wuta a hannunsa. Me zai yi da wannan wutan? Kar mu manta da hadisin da muka karanta a baya na cewa wallahi zai kona gidanta. To ya zo da makamashin wuta, sai yake cewa ala an yadriba alaihim addar, saboda ya kona wannan gida din da wannan wuta da ya zo. Sai yake cewa falaqiyathu Fatima, sannan sai Fatima salamullahi alaiha ta haɗu da shi. Faqalat lahu, sai ta ce masa ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, aji'ita li tuhriqa darana, shin ka zo ne domin ka ƙona gidanmu? Saboda ta gan shi ya zo da makamashi da mutanensa da makamashi na wuta a hannunsu. Faqala na'am, sai ya ce mata eh, na zo ne in kona gidanku. Sai yake ce mata au tadkhulu fi ma dakhalat fihi al-umma, ko kuma ku shiga abunda al'umma suka shiga, ko ku yi bai'a kenan ko in kona gidan. Wannan shine hadisin da ya zo a cikin wannan littafi na sunna mai girman gaske. Sannan kuma in ka tafi Tarihu Tabari, ishara ne kawai, ka tafi juzu'insa na 2 Ka tafi shafi na 413 zuwa da 14, zaka ga shi ma ya kawo hadisi irin wannan da isnadinsa. Qala Abubakar, wannan kuma hadisi ne da yake tabbatar da cewa wannan abun da Abubakar din yayi tabbas yayi. Kenan aika wanda yayi gidan Fatima a je a ƙona shi, ko kuma ya aika shi wanda ya aika din ya ɗauki wuta da makamai aka je wannan gida din. Sai yake cewa a nan lokacin da Abubakar ya tashi zai mutu, a wannan ruwayan cewa take yi qala Abubakar, Abubakar yake cewa inda ya koro bayani, inni la asa ala shay'in min ad-dunya illa ala thalatha fa'altuhunna wa wadattu anni taraktuhun. Bana takaici akan wani abun duniyan nan face abubuwa guda uku wanda na aikata su, amma ina na yi kaiso ina ma da ban aikata su ba. Wadda ba muhalli shahidin mu a cikin su shine wa amma thalath allati wadattu anni taraktuhunna, amma ukun da na so in bar su, tunda ya faɗi uku da ya so ya aikata da ukun da ya so ya bari da sauransu. Muhallin shahidin mu shine mene yake cewa fa wadattu anni lam akshib baita Fatima an shay. Na so a ce a rayuwana, na so a ce ban yaye gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, na so a ce ban tura mutane suka je suka shiga gidan ba. Shi da kansa yake tabbatar da wannan hakika din da muka karanta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kan shi ke itirafi.
Ayya munqalabin yanqalibu wal aqibatu lil muttaqin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah, algafarta malam, muna godiya ƙwarai da gaske tare da ma dukkanin malamanmu da suka gabatar mana da wannan karatu. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin mizani na kyawawan ayyukanmu, ya kuma azurta mu da ceton Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata a gare su. Zuwa yanzu dai ina ga ba a samu kira daga ɓangaren su masu saurare ba kenan, kuma da wannan bayanai da malamai suka gabatar muka kawo ƙarshen wannan zama namu mai tarin albarka. Muna roƙo daga ɓangaren malamanmu Sheikh Hussein ya rufe mana wannan majalisi da addu'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا وقلة عددنا وتظاهر الزمان علينا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله. جزاكم الله خيرا.
Insha Allah, jazakumullahu khairan.